Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna So ko Zurfin Ciki na marubuciya Gentle Lady, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Kar dai a manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Wata 'yar baƙa ce a cikinsu ta ce, "Na Allah sista, ki sallami matar nan. Wallahi idan ina ganin ta zuciyata har tashi take yi." Sai yanzu Habiba ta kalle ta ce, "Tsohuwa, me ke tafe da ke?" Inna wacce bakinta yake hangama tsabar mamaki da ruɗewa. Tun lokacin da Mansur ya zo wajen ta yi hanzarin rufe bakinta. Ta ce, "Wajen ɗana na zo, na ga kwana 2 bai je gida ba, kuma ko na kira wayar shi ba ta shiga." Wacce ta yi wa Habiba magana ta zabura ta ce, "Wai mahaifiyarsa ce?" Habiba ta taɓe baki ta ce, "Gara da kika ce wai. Dan ni dai na san mijina ba shi da wasu iyaye, sai dai idan ɗanta ya ɓata ne mai kama da shi aka yi mata kwatancen gidan nan." Inna ta ce, "Habiba, fitsararki har ta kai haka? Ki dube ni tsofai tsofe da ni ki min wannan maganar? Ai ko ban ci darajar komai ba na ci darajar tsufana. Amma ni kike wa wannan magana ko? Arzikin nan da kike taƙama da shi fa na ɗana ne." Habiba ta katse ta da sauri ta ce, "Dakata tsohuwa. In daina ji kina danganta mijina da wani ɗanki. Ki je can ki nemi ɗanki amma ba a gidan nan ba." Inna bata samu damar sake magana ba wacce aka kira da Hali Bebu ta ce, "Habiba, baki sani ba ko dai mahaifiyarsa ce ta ‘yan uwa, kin san ba zai rasa iyaye ba ko da na kara ne. Ina ganin dai ta ɗan haɗa dangantaka da shi." Habiba ta sake yaƙuna fuska ta ce, "Ni dai na san mijina ba shi da wasu ‘yan uwa. Dan sanda muka yi aure ya shaida min danginsa kaf sun mutu a hatsarin jirgi. Kin ga kuwa ba shi da kowa sai ni, sai dai idan fatalwa ta zama ta dawo duniya dan ƙunata. Amma idan kuna so ku tabbatar, bari in kira shi a ji." Ta karkace kai kamar zakara ta ce, "Diya." Mansur da saurinsa ya zo kamar zai faɗi ya duka ya ce, "Ga ni sarauniyar mata, akwai abin da kike buƙata ne?" Ba tare da ta kalle shi ba ta wani ƙara yankwane fuska kamar kuɓewa ta nuna gun da Inna take da yatsa ba tare da ta yi magana ba. Ya bi hannunta da kallo ya sauke ƙwayar idonsa a kan na Inna. Ya kalle ta sama da ƙasa sannan ya dawo da kallonsa wajen Habiba. Ya ce, "Ranki ya daɗe, 'yar aiki kika samu? Me yasa za ki yi haka? Na faɗa miki aikin nan zan iya yi duka. Me yasa za ki wahalar da kanki wajen nemo 'yar aiki? Ko da ma kina son 'yar aiki, ai mai tsafta za ki samu. Wannan idan ta yi miki abinci ai sai ki yi amai, ta jawo min asara." Habiba ta yi dariya ta ce, "Kwantar da hankalinka mijina, ba 'yar aiki ba ce, wai ta zo ne tana so ta ganka." Ido ya waro waje ya ce, "Ta gawa, menene haɗina da ita?" Habiba ta ce, "Ga ta nan ka tambaye ta, ta ce wai ita ce mahaifiyarka." Mansur ya yamutse fuska ya ce, "Tir, wannan ce mahaifiyar tawa? Ai kuwa da a ce a tsatson wannan na fito, da na kashe kaina na huta da baƙin ciki. Amma tsohuwar nan ta raina ni. Ya kamata in ba ta rabonta." Ya kuwa miƙe da azamar kai wa Inna duka. Habiba ta yi sauri ta riƙe hannunsa ta ce, "Haba haba mijina. Abin ai sai ya mata yawa, ga duka ga zagi, ka bar ta a haka, je ka wajen aikinka kawai." Mansur ya tofar da yawu ya wuce yana hararar Inna wacce hijab ɗinta ya gama jiƙewa da hawaye. "Allah sarki Mansur, haka Allah ya mayar da kai? Ba komai, jarrabawa ce wacce kai da kanka ka zana wa kanka ita." Habiba ce ta ƙyasta ‘yan yatsunta saitin fuskar Inna, wanda ya sanadin dawowar hankalinta jikinta. Ta bi fuskar Habiban da kallo. Habiba murmushi ce ta soma taku a gaban Inna. Ta ce, "Tsohuwa, ina fatar yanzu an goge miki dukkan shakkun da kike yi. Na san za ki ce ashe a Najeriya an fara ƙwacen ɗa? Ƙwarai ma kuwa, don gashi an fara a kanki. Za ki iya zuwa ki faɗa wa wani haka." Ta rankwafa daidai saitin fuskar Inna ta ce, "Amma kin san me zai faru? Dariya kawai za a yi miki, don babu wanda zai yarda da soki burutsunki. Ki ƙaddara ɗanki Mansur ya mutu domin a gaban idonki gashi ya ce bai san ki ba. Idan ma kika je wai kika faɗa wa hukuma ko wani, a gaban bainar jama'a za a kunyata ki don zai baki kunya. Na haka ya fi miki kawai ki koma gida cikin mutuncinki.
Don haka ya fi miki alkhairi ki sanƙame bakinki kawai ki koma gida. Ta riƙe kugu ta ce, daga yau kuma ba na so ki sake shigowa rayuwarmu. Idan kuma kika yi ganganci haka, ko mene mai ke kika jawo kanki. Yanzu ma na ƙyale ki ne albarkacin kin haifa min kyakkyawan saurayi. Amma idan kika dawo, ina mai tabbatar miki shi zan sanya ya sauya miki kamanni. Kafin na ƙirga biyar ki tabbata kin bar wajen nan. Inna tana share hawaye tana kallon ta ta ce, wai ke a banzan tunaninki kin ɗauka na ji haushin ɗana ne? Ko da duka na zai yi ba zan taɓa tsine masa ba, don na san baya cikin hankalinsa. Ni ba sakaryar uwa ba ce. Abin da yarona bai taɓa min ba don ya yi min yanzu bai dace na yarda ba. Duk abin da za ki yi ki yi, duniya ce. Ta nuna su da yatsa, shin a cikinku akwai wacce take da yaƙinin za ta bar wajen nan a raye? Mutuwa ba a shirya mata, kamar yadda ba ta karɓar gayyata, to ki sani akwai ranar da za ki bar duniya ki bar komai da kike gadara da shi. Komai kika yi wa ɗana, Allah ba zai bar ki ba, kuma ni ba zan taɓa yafe miki haƙƙina ba. Tozarcin da kika yi min a gaban waɗannan ƙadangarun bariki, ke ma sai an yi wa uwarki. Kan bala'i, uwar tawa? Habiba tuni ta ɗage hannu da niyyar sharawa Inna mari. Cikin zafin nama Inna ta riƙe hannun sannan ta mayar mata da martani. Ji kake tas! Ta mari ji kake tas tas ta mare ta a hagu da dama. Mari takwas Inna ta yi mata tana huci. Ta saki hannunta. Tuni Habiba ta dafe kumatunta gaba ɗaya kunnuwanta suka daina jin komai na waɗansu sakwanni. Inda kumatunta suka ci gaba da ziza. Inna ta nuna ta da yatsa ta ce, ke wai a tunaninki za ki dake ni ne? To na fi ƙarfin duka a wajen 'yar iska fanɗararriya irinki. Idan baki san wace ce ni ba ki je ki tambaya wace ce Altine. Ni uwarki ma zan iya da ita ballantana ke ƙaramar 'yar iska. Ke ƙaryar iskanci kike yi tunda akan mutum ɗaya za ki tsaya, ke ƙaramar 'yar tasha ce. Ki je a koya miki yadda ake yi ba wai ta hanyar boka ba. Ki je na bar ki da Mansur, amma ki sani duniya ke ma za ta jiyo kanki kamar yadda ta jiyo masa. Amma ki sani ke ma duniya za ta juyo kanki kamar yadda ta juyo masa. Za ki fara karatun abin da kika rubuta daga ranar da alƙadarinki ya karye. Ina so ki tuna da wannan maganar. Sihiri yana karyewa amma harshen uwa har abada ba zai karye ba. Wannan marin da na yi miki na yi ne domin ki koyi yadda ake magana da manya, ko kuma za ku haɗu da daidai ku. Ku kuma ta nuna su ta ce za ku haɗu da daidai ku. Tana kaiwa nan ta fice daga falon tana goge hawayen da suka sauko mata. Ko juyowa ba ta yi ta sake kallon gidan ba. Ta share hawaye tana kallon malam da tuni ya nemi gurin zama. Dan ya ji maganar ba ta tsaye ba ce. Ta ce tun ranar nake kwana da ƙunci da baƙin ciki. Na kasa sanar da kai haka ne kawai don na ga babu fa'idar in sanar da kai. Malam ya nisa ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu ashe har kin je kin ga wannan lamarin amma kika ɗinke bakinki kika bar yaronki cikin masifa? Ai irin haka da wuri ya kamata ki faɗa min. Ta ce malam na kasa ne, ta ya za a ɓullo wannan lamarin? Ni kawai na bar mata shi. Haba Atine. Da kin bar mata shi ai da baki zauna kina kuka ba. Akwai abin da ya gagari Allah ne? Ina mai tabbatar miki ko ma me ta yi masa sai na karya shi da hukuncin mai duka. Ai addu'a ita take kau da komai kuma ita ce makamin mumini. Ki ci gaba da addu'a da sannu gaskiya za ta yi halinta. Tashi ki shiga ɗaki, wajen nan akwai sauro. Inna ta goge hawaye ta miƙe ta shiga ɗaki saman ɗan gadonta ta zauna ta sake buga tagumi. Ganin malam ya shigo ya yi alwala ya shimfiɗa abar sallah, hakan ya sa ita ma ta je ta ɗauro alwala. Nan ta san ma ba za ta iya cin abinci ba. Haka suka kwana suna kai kukansu wajen Allah domin ya share musu hawaye, kuma suna da yaƙinin insha Allahu Allah zai karɓi addu'arsu. Allah yana jin su kuma yana ganin su, zai amsa wa bawansa insha Allahu. Auwal ganin Salma ta ƙi ta sakan masa fuska ta yarda da shi shine kawai ya sanar da mahaifinsa. Mahaifin shi ya yi murna ya ce, kar ka damu zan je wajen mahaifinta, ka shirya nan da wata ɗaya za ka zama ango. Har ofis ɗinsa Alhaji Usman ya same shi da maganar.
Sosai Alhaji Kabir ya ji daɗin wannan batu domin ya san waye Alhaji Usman. Ya yi mishi farin sani. Ya nisa yana kallonsa bayan ya gama jin abin da ya faɗa masa. Ya ce, to ban ƙi ta taka ba Alhaji Usman, amma dai kana da masaniyar Salma ta taɓa yin aure ko? Ya ce ƙwarai na san da haka Alhaji Kabir, kuma yaron nan ya ce yana son ta haka, ni kuma farin cikin yaro na shine nawa. Alhaji Kabir ya ce haka ne, ina so na san idan har mahaifiyarsa ita ma ta yi na'am, domin ba na son a sake samun matsala kamar na watannin baya. Ka san haka wancan malamin makarantar su yi mata. Ka san Salma ƙaramar yarinya ce, bai kamata a yi ta juya mata ƙwaƙwalwa ba. Alhaji Usman ya gyara zama ya ce haba haba, kai kuwa ka san ba za a taɓa samun wannan matsalar daga wajenmu ba. Ka ƙaddara wannan auren ya yiwu domin daga ni har mahaifiyarsa muna so ya yi aure, har ma gashi ya ce ‘yarka yake so. Ai mu wannan babban abin alfahari ne a wajenmu, kuma ina mai tabbatar maka ba za mu kunyata ka ba. Alhaji Kabir yana murmushi ya ce ina da yaƙinin haka Alhaji Usman, sai dai wani hanzari ba gudu ba. Ka san yanzu ba ni ne nake da haƙƙin zaɓa mata miji ba, duk da ko a farko ba ni ne na zaɓa mata ba. Amma ka bani nan da gobe zan tuntuɓe ta ko menene za ka ji bayani daga gare ni. Alhaji Usman ya washe haƙora ya ce amma na ji daɗi sosai, Allah ya bar zumunci. Suka sake gaisawa har bakin motarsa Alhaji Kabir ya raka shi, ya sake nanata masa maganarsa akan kar fa Alhaji Kabir ya manta. Ya ce insha Allahu ba zan manta ba. Da daddare Alhaji Kabir ya sa Umma ta kira Salma ya faɗa mata maganar Alhaji Usman, mahaifin Auwal ya same shi da ita. Babu wani noƙe-noƙe Salma ta ce ta amince domin ta soma gajiya zuwa yanzu. Don maganin da take sha ya soma daina yi mata aiki ko da ta sha shi, bacci rabi da rabi ne yake ɗibanta. Ga shi har ummanta ta soma zarginta, dole ta yi aure tun kafin ta kai ga jin kunya. Washe gari ko ya sanar da Alhaji Usman, ya yi murna sosai kuma ya nemi izinin a baiwa Auwal dama ya soma zuwa zance. Babu wani damuwa, in ji Alhaji Kabir. Auwal hakan ba ƙaramin daɗi ya masa ba, ya soma zuwa wajen Salma. Suka fahimci juna da yake Auwal mutum ne mai matuƙar shiga rai, sai dai in har baka zauna da shi ba. Nan take zai shiga ranka. Tuni Salma ta soma jin wani yanayi a game da shi, kuma sosai ta yaba da hankalinsa. Don sam ko kaɗan bai taɓa sha'awar haɗa jikinsa da nata ba. Sai da suka shafe wata ɗaya suna buga soyayya sannan aka saka rana sati 2 masu zuwa. Wannan karan kam gidan Alhaji Kabir sun shirya auren kece raini. Don tuni aka soma fentin gidan aka soya komai na gidan, wanda ko aurenta na fari ba a yi ba. Kowane ɓangare suna cike da farin ciki, barin ma Salma wacce ta fi kowa jin daɗi. Alhaji Kabir bai sanar da Anwar an fasa auren Salma ba, sai yanzu ya sanar da shi, amma ce masa yayi an ɗaga bikin ne saboda wani uzuri. Amma ya ƙoƙarta ya zo don suna da buƙatarsa a gida, an yi kewarsa. Amma sam Anwar ba zai iya zuwa ba, dole ya ba wa Dadi haƙuri. Ya ce shi ma ya yi kewarsu, amma ba yanda zai yi ne. Amma da zarar ya kammala zai dawo. Ya yi ta ba wa Dadi haƙuri, ba yanda zai yi, dole ya haƙura ya mishi fatan alkhairi. Ranar kukan da Anwar ya yi kamar wanda ya rasa danginsa duka, haka ya kulle kansa a ɗaki. Tsayin kwana 5, Zainab kullum ta zo da kuka take barin gidan gaba ɗaya. Anwar ya fasa kayan ɗakinsa kamar wani zararre. Kwance yake a kan gado yana kallon ta, ta fito wanka ɗaure take da wani ƙaramin towel. Cinyoyinta gaba ɗaya a waje suke, sai faman sheƙi suke. A hankali ta taka zuwa gaban miro. Ta kwance towel ɗin daga jikinta ta dawo yanda ta faɗo duniya. Wani mai ta buɗe ta lakuto a hannunta, ta murza ta soma shafe jikinta da shi kowane sako da lungu na jikinta. Tuni jikinta ya soma yin ƙyalli. Sannan ta ɗauko su inner wears ɗinta su ma ta faffese su da turare ta saka. Wasu arnayen riga da wando ta ɗauko, wandon kore ne mai duhu. Sai rigar tana da baƙi daga sama, daga ƙasa shi ma kore. Ƙananun 'yan kunne ta saka baƙaƙe, sai takalma da jaka su ma black. Kanta ya sha ƙananun kitso na gashin doki.
Ta raba shi gida uku, wani ya sauka gaba ya rufe mata fuska, wani ya sauka bayanta. Sai na gefe da ta ɗaure shi da ribon ya ɗan taso sama kamar doron raƙumi. Ta sake duba kanta a madubi tana juyawa ko za ta ga gun da bai yi mata daidai ba. Ganin komai normal ne ya sa ta ɗauko turare. Ganin komai normal ya sa ta ɗauko turare ta ƙara fesawa kamar wacce za ta je gasar turare. Ta ɗauko cingam ta ɓare ta jefa a bakinta tana kallon Mansur, wanda ya kafe ta da ido kamar ƙwayar idonsa za ta faɗo ƙasa. Ta ce, "Wannan kallon haka fa?" Murmushi ya ce, "Wallahi kin yi kyau sosai. Wannan wankan haka duk nawa ne?" Baki hangaga ta kalle shi ta ce, "Tab." Tana ɗauko key ta ce, "Kai ma ka san fita zan yi ai." Mansur ya ce, "Ina za ki je yanzu dear?" Ta ce, "Airport zan je, ka san yau ne Ashir zai dawo daga US. Zan je tarbosa ne. Me yiwuwa in dawo, idan kuma ka ga ban dawo ba, ka rufe gidan kawai. Ta yiwu in na gaji da yawa ba zan iya dawowa ba." Mansur ya ce, "Ba komai, bara na raka ki bakin motar." A'a, ka bar shi kawai, ka kwanta ka huta sai na dawo. Nan ta hura mishi ta wuce abinta tana karkaɗa jiki. Mansur babu halin hana ta. Saman gado ya koma ya kwanta, zai samu hutu yau na rana ɗaya. Can barci ya soma ɗaukar sa ya jiyo motsin ɓera ƙasan gado. Ya kuwa dame shi da kusur-kusur. Mansur ya tashi zaune ya ce, "Ɓera a ɗakin nan? Ta wace hanya ma ya shigo?" Sai kuwa ya yi sauri ya fito ya ɗauko mofa ya kunna fitila. Ya duƙa ya haska, ya kuwa hange shi yana ta kusur-kusur a ƙasan gado. Ɓera ya gudu ya laɓe ganin an haske shi da fitila. Mansur ya ture wani kasko har abin da yake ciki ya soma zuba, da sauri ya tada kaskon ya ɗauko yana, "Kaga ɗan iskan ɓera ya sa na yi wa Diya ɓarna." Tuni ya saki kaskon ya soma kallon hannunsa, abin da ya gani a ciki wani abu ne kamar tsokar nama, kamar hanta, duka an soka allurai a jikin kaskon. Yana kai ƙasa Mansur ya ce wash, ya dafe kansa sakamakon abin da ya ji. Tuni ya sulale a ƙasa. Suma ya yi, ya share awa 2 kwance a wajen sannan ya farfaɗo ya dafe kansa. Ya soma kallon ɗakin kamar wani baƙauye, kamar bai saba ganin ɗakin ba. Sannan a hankali duk abin da ya faru da shi ya soma dawo masa kamar a mafarki. Da sauri ya miƙe ya soma neman key ɗin motarsa ya fita da gudu ya faɗa mota ya ja ta. Mai gadi ya buɗe masa, bai tsaya ko'ina ba sai ƙofar gidansu. Da gudu ya shiga, Inna tana shara ta yarda tsintsiyar a firgice, ganin Mansur ne ya sa ta ta soma tambayar lafiya. Kuka yake yi sosai ya duka ƙasa yana roƙon ta yafe masa. Ita ma kukan take tana lallashinsa ta ce, "Ni kan baka yi min komai ba Mansur. Ko ma menene waccan shegiyar matar taka ita ta yi maka." Mansur ya ce, "Inna, ba laifinta ba ne, komai ta yi min sakayya ce. Tabbas na san alhakin Salma ne yake bibiya ta. Inna, ina Salma?" Inna ta face majina ta ce, "Bayan rabuwarku 'yar albarka duk sati sai ta zo gidan nan ta duba ni. Kwanakin baya ta zo ta sanar da ni za ta yi aure, amma daga baya min ya fasa. Shekaran jiya ta zo gidan nan ta faɗa min ta sake samun wani. Ka ga ma gobe ne ɗaurin auren." Mansur zumbur ya miƙe ya ce, "Inna, ina zuwa don Allah, akwai matsala, dole in je Zaria yanzun nan." Inna hannunsa ta riƙe ta ce, "Wace Zaria Mansur? Kai da baka gama dawowa hayyacinka ba?" Ya ce, "Inna, na warke, babu abin da yake damuna. Ki bar ni na je, wallahi akwai matsala, idan na dawo zan faɗa miki." Kafin Inna ta yi magana Mansur ya fita da gudu ya faɗa mota ya kama hanyar Zazzau. Washe gari Alhaji Kabir ne ya shigo gidansa baki har kunne, da ka gan shi ka san yana cikin farin ciki, sai ba wa mutane hannu yake suna gaisawa. Ya shiga gidan yana ƙwala Umma kira. Yau ne karon farko tun auren shi da Umma ya kira sunanta saboda farin ciki. Ta ma cikin farin ciki ta fito ta ce, "Alhaji, an ɗaura ne?" Ya ce, "An ɗaura." Hannu ta ɗaga sama ta ce, "Alhamdulillah, Allah ya sa sai mutuwa ce za ta raba." Alhaji Kabir ya ce, "Amin. Ina so ta shirya, ƙarfe 3 zan kai ta ɗakin mijinta, ba na so gayyan matan nan. Yanda aka yi na farko ba za a yi wannan hakan ba. Wannan ba za a yi haka ba." Umma ta ce, "Shi kenan, Allah ya zaunar lafiya." Ya ce, "Amin." Ya koma waje da sauri, Umma ta bi shi da kallo tana girgiza kai.
Ta koma cikin jama'arta, ita kanta farin ciki take ji mara misaltuwa. Jama'a kuwa sun cika gidan kamar ana bikin mata 10. Ɓangaren Salma kuwa ai ba a magana domin ta ci ado. Jikinta sai sheƙi yake duk da ta yi rama dalilin abin da ke damunta. Amma baya hana ka ga kyan jikinta. Hannu da ƙafa ta sha zanen lalle baƙi da ja. Bakinta har kunne tana jin wani shauƙi a ranta. Sai yanzu take jin farin ciki wanda ko aurenta da Mansur bata ji hakan ba. Minal sai tsokanar ta take yi. Umma ce ta kira ta a waya ta ce ta same ta sama tana jiranta. To ta ce sannan ta miƙe ta ce wa Minal ina zuwa ki kula da komai. Ta ce ba komai amarya Auwal da girman kujeranki. Dukan wasa Salma ta kai mata ta goce tana dariya. Salma ta ce zan kama ki ne bari na dawo. Ta wuce tana murmushi. Duk inda ta wurga sai an juya an kalle ta don masifaffen ƙamshin da take yi. Ta hau saman falon Umma nan ma cike yake dam da mutane. Wata ce a cikin ta ce tana ɗakin dadinki ta ce ki same ta a can. Kai tsaye ɗakin daɗin ta nufa ta samu Umma ta ciro mata kayan da za ta saka. Saman kujera ta zauna ta ce Umma gani. Kallonta ta yi fuska cike da annuri ta ce ki samu ki yi wanka. A nan na ga mutane da yawa a ɗakunan ki shirya. Yanzu mahaifinki zai kai ki ɗakinki. Kafin nan Salma ina so ki yi haƙuri na san kina da shi amma ki ƙara. Idan mace ba ta da haƙuri ba za ta taɓa iya zaman aure ba. A 'yan shekarunki a ce har an fara yi miki ƙirgen aure. Duk da ina da yaƙinin ba ki da laifi. Amma ina so ki jure ki kau da kanki insha Allahu Allah zai dafa miki nan gaba za ki ga ribar haƙuri. Kai Salma ta gyaɗa tana share hawaye. Umma ta ce ta hanzarta ta shirya. Ta bar mata ɗakin Salma tana wanka tana kuka har ta gama. Bata tsaya yin kwalliya ba kayanta kawai ta saka da mayafi ta yi sallar la'asar. Sannan ta zauna. Bata jima da zama ba Alhaji Kabir ya shigo tare da Umma yana cewa ta shirya. Ya saki fara'a ya ce ta taso. Umma ta kai ta wajen su Minal suka yi sallama. Minal ta rungume ta suka yi ta kuka da ƙyar aka raba su har bakin mota suka raka su. Suna yi wa amarya fatan alkhairi. Alhaji ya kalli agogon hannunsa ƙarfe 4:30. Dama jirgin ƙarfe 5 za su bi. Ya ce wa direba airport zai kai su. Salma da mamaki ya gama kama ta me kuma za su yi a airport. Ko dai Auwal ba a nan za su zauna ba. Amma ta kasa tambayar Dad har suka shiga jirgi ba ta san inda za su je ba. Ƙarfe 7:30 jirgin su ya sauka Indiya. Suna sauka Dad ya ɗauko wayarsa ya kamo lambar Anwar. Kira ɗaya ya ɗauka lokacin yana kwance saman gado ya yi rigingine. Yana kallon silin. Hawaye ne suke fita ta idon shi suna ɗiga. Saman gadon bai ma san wanda ya kira ba. Ɗagawa kawai ya yi murya a disashe alamar ya sha kuka. Ya ce hello. Alhaji Kabir ya ce gani a airport na sauka ka zo ka ɗauke ni. Gaban Anwar ne ya ba da ras da sauri ya miƙe ya duro daga kan gado. Ya ce gani nan zuwa Dad. Nan ya kashe wayar key ɗin motarsa ya ɗauka. Ya ɗauki robar ruwa ya ɓalle murfin yana wanke fuskarsa. Ya hau na'urar da za ta kai shi ƙasa ya shiga mota da sauri ya nufi airport. To masu sauraro, a nan za mu dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. A yi saurare lafiya.